Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau, insha Allah, zai mana bayani na biyu akan yadda za ka sarrafa Trust Wallet ɗinka. Sanin kanku ne dai mun yi bidiyo na farko akan Trust Wallet, yadda ake buɗe ta da kuma yadda ake ɗan wasu amfani daga cikin ta. So insha Allah wannan bidiyo, insha Allah, zan cikata maka cikakken bayanin yadda za ka kawo dala daga wani exchanger zuwa cikin ta, sannan ka yi swapping ɗin coin naka. Idan muka ce swapping dai, kowa san canja coin da kai, zaka kawo wani coin ne ka canja shi da wani coin. So amma ku sani, Trust Wallet ba a amfani da dala a cikin ta. Da haka karka je ka fara transfer dala zuwa cikin Trust Wallet ka ce zaka siyo wani coin. So da ala insha Allah, idan har zuwan ka na farko ne wancan ɗin, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa yana da mu ɗora sabon bidiyo YouTube za sanar da ku. Insha Allah a cikin bidiyon nan za ku ga yadda zan je in kawo Smart Chain nawa daga wata exchanger zuwa cikin Trust Wallet, sannan na yi swapping a wani coin da nake so a cikin Trust Wallet ɗina. Sanin kanku ne, Trust Wallet dai wallet ce wanda aka yi ta dan ajiyar coins kaɗai. Domin haka cikinta babu buy and sell, saɓanin sauran exchangeoji. Sannan kamar yadda kuka sani, exchanger da wallet suna da ɗan bambanci. Ita wallet abu ne da ake storing ɗin abu kaɗai a cikin ta. Ita kuma exchanger za ku samu akwai buy and sell, sannan akwai order limit, sannan gurin staking da sauransu duka akwai, duk da cewa akwai gurin staking a cikin Trust Wallet ma. So amma ita Trust Wallet ana kiranta decentralized wallet. Idan muka ce decentralized abu, duk abin da aka ce decentralized, kun san wato baya ƙarƙashin wani community ko wani gwamnati ko wani abu. Ita tana nan ne regularly, ba ruwanta ma da, saboda haka ma ita ba ruwanta da Gmail ɗinka ko phone number ka ko wani abu nan. Just kawai wannan number, wannan alphabet da suke, kalmomi da suke ba mutum passphrase guda 12, su ne wallet, su ne key ɗinta. In dai kana da network a layin ka, ko a ina ne zaka iya buɗe ta, sabanin sauran exchangeoji. Za ka ga wani sa'in exchanger ka ta Hotbit ko wata exchanger haka, za ka ga buɗe ta, sai ka ji an ce maka suna mai abunan monetize, ka gane, suna maintain, so suna gyaran ta kenan. So ita kuma Trust Wallet decentralized ne kawai, sun yi ta ne sun aje ta. Abin da zai buɗe maka ita kawai shine wannan kalmomin. So tana da matuƙar very secure. Ganin haka ne ma akwai wallet wallet da aka yi bayan ta wanda su ma ake kiransu da decentralized wallet, wayanda su ma yadda kaga aikin Trust Wallet haka su ma suke. Akwai irin su Math Wallet, irin su C9 Wallet, irin su SafePal, duka aikin su ɗaya da Trust Wallet. Amma Trust Wallet ita ce uwa ubansu, domin ita aka fara creating a duniya. So don haka zan nuna maka hanyar da za ka yi amfani da taka Trust Wallet din idan har irin kai sabo ne da amfani da ita. So insha Allah zan nuna maka yadda za ka siyo Smart Chain daga wata exchanger ka kawo cikin Trust Wallet din, sannan ka yi swapping din coins din da kake so. Sannan kamar yadda na gaya muku, ita Trust Wallet swapper ne a cikinta. Swapper suna nan kala-kala: akwai Uniswap, akwai PancakeSwap, sannan kuma akwai SushiSwap. So wayannan swapper da kake kallo, kowace tana swapping ne a under blockchain na wani coins. Misali yanzu PancakeSwap, duk wani coin da kaji yana BEP20, duk wani coin da kaji ana BEP20, so zaka zo kai swapping nashi ne a cikin PancakeSwap. So duk wani coin da kuma yake ERC20, shi kuma zaka zo kai swapping din shi ne a cikin Uniswap. So Uniswap, idan har coin yana under Ethereum blockchain, to a cikin ta ake zuwa a siye shi. Duk coin da yake under BEP20 kuma, cikin PancakeSwap ake zuwa a yi swapping din shi. So abin da yasa ake zuwa cikin Trust Wallet a yi swapping na coin, za ka ga ga exchangeoji nan, kawai just kana zuwa ka sa dala ka sai coins ka ajiye, za ka ga wannan ya fi sauƙi. Amma me dalilin da yasa ake zuwa cikin irin su Trust Wallet da su SafePal Wallet ake sayan coin ake ajiyewa? Dalilin shine za ka ga yau an yi listing ɗin coin yau yau ɗin nan, coin ɗin yana da kyau kuma an yi listing ɗinsa muƙaddara a ₦1. So kafin ya je wasu exchangeoji, shine ake using opportunity, tunda an kawo shi Pancake ne ake listing ko Uniswap. So kafin ya je wani exchangeojin, shine masu dabara suke zuwa su yi swapping ɗin shi, su kai BNB su ko Ethereum ɗin su, su yi swapping ɗin su, a basu wannan coin su ajiye. Domin da zaran ya bar wannan exchanger ta Pancake, an fara cilla zuwa irin su Huobi, Coinbase da sauransu, za ka ga farashinsa ya canja, ba za ka taɓa samun shi a wannan farashin da aka listing shi ba. So wannan shine babban dalilin da yasa kaga ake zuwa a yi swapping Trust Wallet a ajiye coin, irin sabbin coin da suke fitowa. Wani kuma za ka samu tsohon coin ne, amma zai zo ya sayi shi ya ajiye shi, saboda ajiye Trust shi kuma ajiya a Trust Wallet din yana da matuƙar secure, abin da ake cewa security sosai, saboda zai wahala ka ji an ce yau an fasa Trust Wallet din mutum, matuƙar ba wannan kalmomin naka aka ɗauka ba.
Domin ita ba ta amfani da Gmail ma, balle a ce in an yi hacking na Gmail ɗinka shi kenan, ko kuma an samu phone number ka shi kenan. Ita kawai wannan kalmomin su ne kalmomin da za a iya buɗe wallet ɗinka ko daga ina ne. Da haka idan wannan kalmomin naka in ka sake mutum ya ɗauka, ko a wace waya ne, ko da wallet ɗinka yana wayanka, zai iya buɗewa ya ɗebi duk abin da yake cikin wannan wallet ɗin naka. So da haka dan uwa, ku biyo mutum daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, za ku ga yadda zan sarrafa Trust Wallet ɗina, kuma insha Allah bidiyon nan zai gamsar da ku. Kar ku manta, idan ba ku mana subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo, YouTube za su sanar da ku.
Ta, kamar yadda na gaya mana title na bidiyon nan, insha Allah za mu je mu ɗauka Smart Chain namu ne daga cikin wata exchanger mu kawo cikin wannan Trust Wallet ɗin, sannan mu sayi dukkan kalan coins da muke so a ciki. So insha Allah yanzu ga shi dai zan nema inda wannan wallet ɗin da zan ɗauko Smart Chain ɗin a ciki. Kamar yadda kuka sani, wannan shine BNB. Za ku ga anan gurin sunansa BNB ne kawai, babu wani Smart Chain ko wani waye waye. So da haka yanzu BNB gashi nan, za ku ga $16.96 ne. So da haka shi zan cire na kai cikin Trust Wallet ɗina, wato na je na yi swapping ɗin shi da wani token daban. So da haka yanzu abin da mutum zai fara yi a nan, daga cikin wannan exchanger taka za ka fara fita, sai ka je cikin wannan Trust Wallet ɗin da za ka kai wa wannan Smart Chain ɗin, sai ka shiga cikinta. So da ka shiga cikinta, kamar yadda kuke gani, za ka cire kinta kamar haka. So da ka shiga cikinta kamar haka, za ka zo, kun ga gashi a nan gurin kuma ga Smart Chain aka rubuta. So za ku ga a rubuta Smart Chain, to amma BNB ne. In ka kula za ga logon su duka iri ɗaya ne, sai dai wannan ya ɗan yi baƙi. So za ka shiga kansa ne. So yanda ka shiga kansa, za ka ga gashi nan an saka send, nan kuma receive, nan kuma swap. So don haka tun da turo shi za ka yi daga wata ka kawo shi zuwa cikin wannan, za ka danna receive ɗin nan ne na tsakiya. So da ya kawo ka wannan address ɗin, za ka yi kwafi. Gashi nan nan ƙasa rubuta kwafi, shi za ka danna. Da ka yi kwafi, za ka ga ya nuna maka ya yi kwafi. Sai ka zo sai ka dawo cikin wannan exchanger da BNB naka yake. So kamar yadda kuka sani dai, BNB na nuna muku hanyar da zaka siyo, da dala ake siyan sa. Zaka je ka P2P ne a exchanger ka ta OKX ko wata Binance ko da sauransu da haka. In ka sai dalan, sai ka sayi wannan BNB a cikin kowace kalan abunan exchanger da kake amfani, sai ka turo BNB zuwa cikin Trust Wallet ɗinka don ka sayi wannan coin ɗin, wato sabon token ko kuma wani coin wanda kake so ka ajiye shi ya daɗe maka a cikin wallet ɗinka, wanda kake so ka ajiye a cikin Trust Wallet, ko kuma sabon coin ne wanda ba kai shi kowace exchanger ba. Kamar yadda na gaya muku, dole sai dai a PancakeSwap za ka siye shi, saboda ba a listing ɗinsa ba a sauran exchangeoji. So shine za ka biyo wannan hanyar, sai ka zo sai ka ɗauki BNB, sai ka danna kansa, sai ka zo sai ka danna withdraw daga ƙasa, gashi nan. Wannan daga cikin Hotbit ne nake so na kai shi zuwa cikin Trust Wallet. To nan kuma gashi nan za ku gani. Abin da nake so nan gurin ka fahimta shine, za ga nan an rubuta BEP20, BEP2. So BEP20 suke nufi na gaba. Ok, BEP2 daban, sannan ga BEP20 nan, sai kuma nan gashi nan FTM, kamar da kuke gani ba. So tunda withdrawing muka zo, sai ka zaɓi network na BEP20. So ka sani duk wani smart chain da kake amfani da shi a Trust Wallet, wato BEP20 ne. So don haka duk wata exchanger da za ka kawo shi, za ka yi amfani da BEP20 ne. So yanzu za mu mayar da network ɗin ya dawo kan BEP20, kamar yadda kuke gani haka, na dawo da shi kan BEP20. So nan ɗan gurin da aka ɗan saka wannan ɗan arrow, to idan har akwai address naka ka taɓa yin withdrawing, nan za ka taɓa don ka gansu kamar haka. Za ku ga nan address sun bayyana. Wannan address ne na Trust Wallet na daban-daban wanda na taɓa yin withdrawing a ciki. So amma kai idan sabo ne, za ka ɗan taɓa ɗan plus ɗin nan ne, wanda da ka taɓa zai ce to kai pasting ɗin address ɗin da ka kawo. Za ka danne nan gurin da hannunka, ya nuna ma pasting, sai ka danna pasting, za ku ga address ɗin ya fito. So nan kuma za ka zo za ka danna something, duk wani abin da kake so dai da ƙasan nan za ka iya rubuta a gurin. Kawai za ka rubuta anyhow ko sai ka fita, sai ka danna confirm daga nan ƙasa, gashi nan. So da ka danna confirm, za ku ga sun ce mana already exists, so address already exists. So already wannan address ɗin yana kan Trust Wallet ɗin. Da haka yanzu zan koma in shiga asalin kansa, tunda dama na nuna muku su already na amfani da su. So yanzu gashi zan koma in shiga ta nan ɗin, sai in ɗauke shi, gashi nan. So kamar yadda kuke gani, na saka shi yanzu. Sai ka zo nan gurin da aka saka all ɗin nan, sai ka danna, adadin BNB ka zai fito gaba ɗaya. Ka gan shi na 0.0 439. So da haka ga adadin charges fee nasu, gashi nan suna maka 0.1 daga nan ƙasa. So nan kuma gashi nan inda aka danna withdraw, aka rubuta withdraw ɗin, sai ka danna shi. So da ka danna, zai ce kai verification na wannan SIM ɗin naka da ka buɗe exchanger da shi, sannan kuma ka karɓi OTP na Gmail naka, ka zo ka samu su kafin coin ɗin ya fita. So da haka duka zan danna send, za su turo min OTP code akan Gmail da line na. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan jira, za ku ga nan OTP ya shigo na layi na, already ya riga ya shigo. So zan danna kwafi daga nan gurin, sai in zo sai na pasting ɗinsa. Gashi nan inda aka rubuta "Please enter your mobile phone verification code." So in danna, sai na pasting ɗinsa a gurin. So da na yi pasting nashi, sai na koma cikin Gmail kuma na ɗauko na Gmail shi ma, sai na ɗauko na Gmail shi ma. Kamar yadda kuke gani, an ɗauko na Gmail ne shi ma. So gashi nan shi ma za ku kalla. Dama a farko za ka ga shi, da ka shige shi za ka ga lambobin manya-manya inda OTP ne. So sai ka yi kwafin ɗinsu su ma. Da ka yi kwafin, sai ka koma sai ka sa su su ma. Da ka sa su haka, sai ka danna confirm ɗin nan. So already za ku ga ya rubuta mu "Withdraw operation successful." So already yanzu na yi withdraw ɗin BNB ɗin nan. Za ku ga yanzu za mu koma baya ciki, za ku ga baya cikin exchanger mu ya fita. To sai ka koma cikin Trust Wallet ɗinka, sai ka jira shi. Abin da kuke gani, gashi nan. So yanzu za mu jira shi zai shigo. Dama kun ga asalin abin da muke da shi $7 ne. So can kuma mun turo 16 dollar point 90 something haka ne, almost kusan $17 ne. So da haka za mu jira shi. So already kun ga har ya shigo, za ku ga ya koma $23. So already kun ga yanzu muna da smart chain ɗin da za mu je mu sayi duk wani coins da muke so. So da haka daga nan za ku kalli ga smart chain ɗin na ya fito. Za ku kalli gashi nan, ga adadin dalar smart chain ɗin da muka turo. Kuma dama kun san adadin smart chain guda ɗaya, gashi nan dala 385 ne. So don haka wannan wanda muke da shi $23 ne. So ga amount ɗin shi 0.061061. So don haka yanzu za mu tafi cikin PancakeSwap ne, wato mu sayi token da muke so mu siya. So mu kaddara kuma coin ɗin an ce maka ka je ka siye shi a PancakeSwap, so amma baka san ya za ka yi ka je ka siya ba. So na farko hanyar da za ka bi, wato ka je ka ɗauko wannan address na wannan coin ɗin. Akwai wani website da ake ce masa PooCoin, wanda shi kuma za ka zo cikin browser ka ne, za ka zo cikin browser ka ne, asalin browser ka da kake amfani da shi, amma za ka gani cikin Chrome browser nake zuwa. So da ka zo sai ka rubuta poocoin.app. Gashi nan, sunan shi ba shi da wahala. Za ka rubuta poocoin dot, sai ka saka app. So da ka rubuta wannan adireshin, za ka ga gashi zai fito maka da ƙasa. In dai a Chrome browser ne, sai ka taba gurin. So da ka taba gurin, za ka ga zai kawo maka cikin PooCoin naka. Wannan website ne da za ka nemo coin da yake under BEP20. Kowane kalan coin ne, in ka rubuta sunansa a nan za ka same shi. Kuma zan nuna maka hanyar da za ka bi ka ɗauko contract address na wannan coin ɗin a cikin wannan website ɗin. So da ka zo, sai ka danna gun searching ɗin nan, sai ka rubuta sunan wannan coin ɗin. Kowane kalan coin ne, sai ka rubuta sunansa. Yanzu to muƙaddara mun zo siyan, akwai wani token da ake ce masa Chimus. To muƙaddara da Chimus muka zo siya. So za ka zo sai ka rubuta sunan coins ne a nan gurin. Za ku kalli gashi na rubuta, za ku ga da ƙasa yana loading. To za ku ga gashi na asalin coin ɗin gashi na ya fito. So amma abin da nake so ka fahimta a nan, ita KuCoin kusan kowane coin tana nunawa idan har ka rubuta sunan daidai, sai dai za ta nuna maka da na scammers da kuma asalin legit coin ɗin. So da haka asalin coin ɗin za a gan shi da logon sa, gashi nan wannan ya fito na farkon nan shine. So za ka ga gashi nan ƙasan nan duka sunan su iri ɗaya, ga wani baby Chimus waye waye, za ku ga gashi nan Chimus waye waye, duk gashi nan. Za ku ga zaka ce asalin wancan ɗin ne, to amma ba shi ɗin bane. Asalin shi ɗin yana da, za ka ga ya fito da logon su. Wannan fanna maka bayani akan kowane coin ne, ba wai wannan iya Chimus kawai ba. Yanzu mu kaddara mu nemi wani coin kamar haka. Yanzu mu ce muna son Cat coin. Za ku ga kamar haka, za ku ga gashi nan shi ma ya fito. So already za ku ga ya fito, amma za ku ga gashi nan sunan wasu cat coin a kasansa wayan da gashi nan za ku gani. So wayannan duka coin ne na scammers, wanda asalin coin ɗin ka sa za ka ga insha Allah zai fito maka da logon sa, in dai har coin yana da logo. So daga nan ne abin da nake so nuna maka shine, misali yanzu bari mu koma maganan Chimus domin shi zan yi swapping a nan ku gani. So za ka danna kansa ne haka. So da ka danna kansa, zai buɗe maka guri kamar haka, zai nuna maka farashi na coin ɗin. Za ka ga farashinsa 0.0000 haka. So already yanzu zaka zo zaka taɓa wannan info ɗin nan ne nan gurin. Za ku ga gashi na a saman Abunan logon coin ne yake fitowa, sai ka taɓa gurin. So da ka taɓa gurin, zai kawo ka wannan guri kamar haka. So wannan gurin da kake gani zai nuna maka total supply na coin ne. Gashi nan za ka ga rubuta total supply a nan gurin, wanda daga ƙasan za ka kalli adadin supply ɗin na wannan coin ɗin. Za ku ga gashi nan rubuta total supply. So already da ka zo ƙasan nan, za ku ga kamar haka. Da ka zo ƙasan nan, bari ya ɗan clean. So da ka zo ƙasan nan dai, daga nan ƙasan za ka ga wani guri a rubuta holders. Da ƙasan nan za ku ga gashi a rubuta holders. So gurin ake taɓawa a samu address na coin. Za ku ga a rubuta holders. Bari ina so gun ya ɗan yi clean ne haka. Za ku ga gashi nan an rubuta holders a gurin. So da ka zo, sai ka taɓa gurin kamar haka. Abu ne da kyamara sai hankali, da direct recording nake ba zai mun irin wannan abun ba. So za ka zo za ka taɓa gurin da aka rubuta holders ɗin a gurin. So da ka taɓa, zai kawo ka cikin BSC scan ne. Wato wannan shafi na BSC scan, a cikinsa ake samun address na kowane token, wanda yanzu idan muka ja wannan, za ku kalli gashi nan. Ok, ina so gashi nan holders, za mu shiga. Wanda da mun shiga zai kawo mu gurin nan. Za ku ga adadin holders na coin gashi nan. Za ku ga rubuta holders, za ku ga mutum 75,000 ne wanda already suke holding din token din a yanzu. So za ku ga nan address din gashi a rubuta contract daga ƙasan nan gurin. Sai ka zo dan gefe da gurin alamun kwafin nan, sai ka danna shi. So da ka yi kwafin already, ka zo ta cikin PooCoin kenan, ka nemi contract address din coin, sai ka koma cikin wannan Trust Wallet din naka, wanda da ka koma cikin ta, sai ka je sai ka paste shi. So already yanzu a ce ka samo, ko kuma wanda ya ce ma ka je ka sayi token din ya turo maka contract address. Dama da yawa idan mutum ya ce ka sayi coin kaza a Trust Wallet ka ajiye, so idan har coin din sabo ne, zaka ce masa to ya baka abin da ake cewa contract address. So da ya baka contract address, kai kuma muƙaddara a cikin wani WhatsApp naka ne ko kuma a wani abunan naka da ya baka. So kai kuma da ka zo cikin Trust Wallet naka, abin da zaka yi anan shine zaka shiga gun da aka rubuta dApps ɗin nan, zaka taba shi kamar haka. So wannan barin yi clearing din shi saboda history ne na transaction. So da ka zo ka taba dApps ɗin nan, da ka taba shi haka, zai kawo maka wannan shafin. Za ka ga wani guri a rubuta PancakeSwap. Sai ku kula da alamar logon ta. Wannan shine logo na PancakeSwap, wanda in ka jawo za ka iya ƙara ganin wata ma. Duka biyun PancakeSwap ne, duk inda ka shiga ba wani matsala. So za ka yi clicking ɗin gurin ka shiga kamar haka. Za ka ɗan jira shi sai ya yi searching, ya buɗe maka website ɗin daidai yadda kake so. So da ya buɗe maka website ɗin, zai nuna maka website ɗin kamar yadda ka gan shi hakan nan. So wannan abin bari ni in cire shi. So da ya buɗe maka website ɗin haka, zai kawo maka shi. So already na gaya maka, idan ka riga ka yi copy na contract address naka, za ka zo za ka samu website ɗin a haka. Za ka ga nan gurin an saka maka BNB, za ga an rubuta maka ga adadin BNB ka, nan kuma za ga an saka maka Cake. Ka fahimta? So za ka zo ɗan gun da aka rubuta Cake ɗin nan ne, sai ka taɓa kan Cake ɗin, wanda da ka taɓa kan Cake ɗin zai shigar da kai cikin PancakeSwap kamar yadda kuke gani. Za ku ga nan coin nawa na cikin PancakeSwap duk ga su nan, za ku ga su nan. So already kai tun da coin ɗin sabon kawowa ka kawo shi cikin wannan PancakeSwap ɗin, wato ba ka taɓa siya ko siyar da shi a cikin ta ba, dole za ka zo ka paste na address ɗin a nan gurin, wanda da ka yi pasting sai ka dakace shi haka, za ta yi searching da kanta sai ta nuna maka shi. So don haka yanayin network ne, dole in kai pasting ɗin nan jiransa za ka yi. Network ne zai ɗan dakatar da kai, domin babu wani guri da za ka sake taɓawa in kai pasting ɗin nashi. So za ku ga gashi nan coins ɗin ya fito. So sai ka zo ka taɓa yadda aka saka input ɗin nan. So da ka taɓa, ta nuna maka wannan ɗan bayanan gashi nan kamar haka. Sai ka zo nan da ka inda aka sa "I understand" nan, sai ka taɓa shi. Sai ka zo sai ka taɓa wannan ɗan jan. So already za ka ga coin ɗin zai zo, ka kalle shi ya fito a nan. So already yanzu idan kana so ka sai coin ɗin, sai ka saka adadin coin ɗin a nan. Muƙaddara kana so ka sayi quadrillion 2, sai mu saka haka. Ce So ka sai quadrillion 2 ne shi, saboda dama shitcoin ne shi, ana siyan sa adadi da yawa ne. So za ku ga wannan shine adadin quadrillion biyun nasa, wanda za ku ga adadin abin da zan saka a BNB na sai wannan token ɗin quadrillion 2. So wannan 0.3 shine adadin token ɗin da zan siya guda quadrillion biyun sa, gashi nan. Saboda abin da yasa za ku kalli shi coin ɗin shitcoin ne, za ka ga yana da yawan gaske, dan ka sai quadrillion ɗaya ma bata fi $4 ba ko $5. So wannan shine. So insha Allah zan yi bidiyo dai na yadda mutum zai gane wato amount, bambance tsakanin shitcoin da kuma altcoin. Sannan kuma zan maka bayani a cikin wancan bidiyon da zan yi insha Allah yadda zaka gane abunan supply na shitcoin da wanda ba shitcoin ba. Sannan kuma zan bambance maka yadda ake saka amount na sayan shitcoin da sauransu. So amma dai nan na nuna maka hanyar yadda ake swapping ne a cikin PancakeSwap ɗin kamar yadda kuke gani. So da ka saka wannan adadin, zaka danna swap ɗin nan ne. Kamar yadda kuke gani, zai nuna maka confirm swap. So da ka taɓa confirm swap ɗin nan, zaka kalli, sai ka jira shi ɗan juya haka. So da ya juya, zai nuna maka wannan guri, zai nuna maka ga adadin dalar fa da zai caje ka idan za su baka wannan coin ɗin. Ka kalli dala 13.87. So za ka danna gun da aka saka approve ɗin nan ne. So da ka saka approve, zai ce ka cire key nka. Da ka cire key nka, wannan coin ɗin ya sayu. Za ka je ka kalle shi a cikin wallet ɗinka. So amma ni yanzu ba siyan coin ɗin zan yi ba, kun fahimta? So don haka yanzu tunda ba siyan shi zan yi ba, so don haka akwai wanda nake so in siya daban, coin ɗin da ake cewa PancakeSwap, shi zan siya. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi kamar haka. So dama wannan dai PancakeSwap ne, shi zan koma yanzu zan yi swapping ɗinsa. So cikin PancakeSwap ɗin zan je in yi swapping ɗinsa. To kamar yadda kuka sani da BNB ake swapping duk wani coin a cikin PancakeSwap. So kamar yadda na gaya muku, sannan idan mutum yana so ya siya, yanzu kun ga PancakeSwap dama na zo siya direct ne. So dan danna max, gaba ɗaya BNB na kenan. So ga adadin PancakeSwap na, kun kalli wannan duka BNB na, ga PancakeSwap guda uku zan siya 3.5. So wannan ba shitcoin bane, altcoin ne. Sai in danna swap, sai in sake danna swap. So kamar yadda kuke gani, zai mun swapping directly. Sai in danna approving, sai in cire key na. So da na cire key na, za ku kalli swapping yana tafiya. Za ku kalli gashi na sun ce mun "Transaction submitted, view on BscScan." So already yanzu na yi swapping din wancan coin din, na siye shi kenan a cikin Trust Wallet nawa. So haka idan siyar da shi zan yi, kamar yadda kuke gani, idan siyan za ku duba balance ya, za ku ga nan gurin rubuta balance 3.5, wato ina da wannan coin din guda uku da ɗigo abunan 0.5. So idan siyar da shi zan yi ma haka, idan na shigo cikin PancakeSwap nawa kamar haka, sai in dawo in danna wannan dan arrow, zai mayar mun da wannan coin din nawa sama, BNB ya dawo ƙasa. Kamar yadda kake gani, za su koma za su canja. Za ka ga PancakeSwap ya dawo sama. To sai in danna max gaba ɗaya. To ina danna max, za ku kalli ga adadin BNB da zan karɓa. So wannan shine da na danna swapping, shine coin din ya dawo BNB, wato na siyar da wannan coin din kenan. So wannan shine hanyar da ake siyan coin a cikin wannan swapper ta PancakeSwap. So haka idan kuma coin din yana under ERC20, wato Ethereum blockchain, shi kuma Uniswap zaka zo ka shiga kamar haka, zaka buɗe ta. Ita ma swapper ne, yanda kaga duk abin da ake a PancakeSwap, ita ma haka ake a cikin ta, sai dai amma ita ana swapping ne na coin da yake under ERC20. Za ku ga a nan Ethereum suka sa mana ETH, can kuma za ku ga BNB ne. So wannan shine bambancin su. Za ka ga nan gurin ta rubuta maka select token, wato ka ɗauko coin ɗin da za ka siya ɗin. So yanzu gashi nan kamar haka, a cikin wayannan coin ɗin sai in zaɓi ɗaya daga ciki, in ce shi wannan coin ɗin zan siya. So za ku ga coin ɗin. To idan ina da wannan ita me ake ce mata Ethereum ɗin, abin nan Ethereum ɗin, so zan danna amount ɗin ne. Misali a ce ina da Ethereum ɗin da ya kai 0.02. So za ku ga adadin coin ɗin da zan siya. Misali ina zuwa, to za ku ga adadin coin ɗin da zan siya, saboda coin ɗin ma wannan mai ɗan tsada ne. So mu kaddara dai a ce kana da Ethereum ɗin da ya kai guda ɗaya, mu ga guda nawa za ka siya na coin ɗin nan. So a ce kana da Ethereum ɗin da ya kai guda ɗaya, So idan a cikin Uniswap, to kaga adadin da aka siya na wannan coin ɗin. So ma'ana dai coin ɗin yana da tsada sosai gaskiya wannan ɗin. So abin da za ka yi anan, za ka kalli guda 19 ne in kana da Ethereum guda ɗaya. So za ka zo za ka danna, gashi nan sun sa insufficient balance. To da ina da Ethereum kawai zan danna ne shi ma ne swapping na shi kamar yadda na yi na PancakeSwap ɗin nan. So wannan shine ɗan gajeren hanyar da ake bi a yi swapping a cikin wannan wallet na Trust Wallet. So sannan kamar yadda kuke gani, idan har ka daɗe kana amfani da ita wannan wallet ta Trust Wallet, so akwai wani guri idan har taka update ne kamar ta wannan, za ka yi zuwa gun da aka rubuta token ɗin nan, tokens, sai ka danne shi, zai nuna maka wani ɗan bakin abu kamar haka, sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi, zai nuna duk wani coin da ka taɓa siya a cikin wallet ɗin, zai nuna maka shi a nan gurin. Za ku kalli gashi nan, za ku ga wasu coin nawa wayanda ma wasu ma na sissiyar, ɗan abin da ya rage ragowa ne haka, duk zai nuna maka shi a nan gurin. So wanda za ka ga wani yana siyan coin ya manta cewa ya saye shi, saboda duk wata wallet da ka siya, duk wata waya da ka canja, in ka dawo da Trust Wallet naka, za ka ga coin naka ba za su dawo ba. Dole sai ka je ka buɗe su, wato ka nemo address nasu ka zo ka buɗe su. Yanzu ku duba wayannan token ɗin, za ku kalli ga su nan. So amma kuma idan na koma cikin wallet ɗin, za ku ga ba sa nan, za ku ga gashi nan ba sa nan. So idan har ba zuwa ne na buɗe su ba, za su zo nan ɗin ba kuma, wanda dole ne sai ka zo sai ka danne gurin nan, sai ka danna taɓa nan, sai ka zo sai ka dudduba, duk za ka kalli duk wani coin da ka taɓa swapping, ko da ka sayar da shi, ɗan shingun da ya rage ɗin nan, za ku ga sai ya nuna maka shi, duk za ku ga gasu nan. So wannan shine hanyar da ake bi a yi swapping a cikin wannan wallet ta Trust Wallet. So sannan ya za ka yi kuma ka fitar da smart chain naka? Misali yanzu kana so ka fitar da smart chain ɗinka ya koma cikin wata wallet. So shi ma hanyar da za ka bi shine za ka je cikin wannan wallet ɗin ne. Muƙaddara yanzu wallet ɗin naka kamar Binance ce kamar haka. Za ka zo ita ma za ka shiga cikin wallet ɗinta ne. Idan ka shiga cikin wallet ɗinta haka, sai ka danna deposit ɗin nan, wanda da ka danna deposit ɗin nan, sai ka zaɓi coin ɗin da kake so, wato BNB, sai ka danna BNB. So da ka danna BNB, kamar yadda na gaya muku, BEP20 ake ɗauka, sai ka danna BEP20, ga BNB Smart Chain BEP20. So sai ka danna BEP20. So da ka danna BEP20, za ka zo sai ka copy address ɗinsa ne. So sai ka koma cikin wannan Trust Wallet ɗin naka, wanda kamar yadda kuke gani gashi. So sai ka zo sai ka danna sending ɗin nan. So kamar yadda in ka danna sending, za ka zo ka fara pasting ɗin na wannan address ɗin da ka kwafo. Da ka kwafo, sai ka zo sai ka danna max. So za ku ga adadin BNB ya taho ya fito. Sai ka zo sama sai ka danna continue. So da ka danna continue a nan gurin, za ku ga gashi nan yana searching. To da ka danna confirm ɗin nan yanzu, wannan confirm na ƙasa, da ka danna shi zai ce ka cire key nka. Da ka cire key nka, coin ɗin zai tafi cikin wannan Binance ɗin taka. So dan wannan shine hanyar da ake bi a sai token sannan a siyar da shi a cikin Trust Wallet. So akwai kuma abubuwan da ya kamata a ce na yi bayani a ciki, kamar irin gurin da mutum zai staking da sauransu. So wannan kuma gaskiya hanya ne da zai ɗan yi tsayi bidiyon idan na ce zan yi wancan abubuwan. So da haka dole ne yanzu dakatar da bidiyon na anan. So dan wa idan akwai abin da baka gane ba, za ka iya bin mu ta WhatsApp ka mana magana a cikin group ko kuma Telegram da sauransu. So wannan dai shine dan hanyar da zan nuna a cikin yadda ake swapping na wannan token din, saboda na bidiyo na farko mutane suna tambaya akan yadda za su ƙara sarrafa ta. So wannan shine hanyar da ake bi, da ka sai token za ka gan shi ya dawo nan. Idan kuma baka da contract address na coin, zaka iya zuwa saman nan, daidai nan gurin, zaka iya danna kai searching din sunan wannan token din. Yanzu mu kaddara sai mu rubuta SafeMoon. Za ku ga cewa da mun fara rubutawa, za ku ga SafeMoon din, za ku ga gashi nan SafeMoon kala kala ga sunan sun fito. Sai ka duba asalin wanda kake so din, BEP20 ne kake so ko kuma wani SafeMoon 2 ne, ga sunan dai. Sai ka danna haka, wannan asalin SafeMoon ne, ga logon sa, ga komai, sai ka danna haka. So da ka danna haka, za ka ga farashin sa. Sannan in turo shi zaka daga wata exchanger, zaka zo ka danna receive address nan, ka kwafa, ka je ka kai cikin wata exchange, wancan exchange din, sai ka turo shi. So wannan shine dan hanyar da zaka yi ka buɗe coin. Sannan kamar yadda na gaya muku, idan mutum ya tura maka ya ce maka je ka sai coin a cikin Trust Wallet, so ka tabbatar cewa ya baka contract address. Kun gane? Kawai ka tabbatar ya tura maka contract address a cikin WhatsApp ɗinka. So muƙaddara yanzu wannan contract address ɗin coin ya turo mu, so zan danne kansa haka. Kun gane? Zan danne kansa haka, sai in zo sai in yi haka, sai in danna copy. So kun ga na copy wannan contract address ɗin. To da na zo cikin wannan Trust Wallet ɗin nawa, so sai in buɗe. So da na buɗe inda zan yi adding na token ɗin, zan zo cikin nan ne, sai in danna, sai in zo gurin searching token ɗin, sai in danne, sai ne pasting ɗin wannan address ɗin da ya bani. So kun ga wannan ba address ne na token ba. So amma bari in je in ɗauko address na token don mu sake tabbatarwa da yadda bayanin yake. Sai ka zo, misali yanzu ga BSC scan, zan ɗauko address na token a ciki.
So yanzu na kwafi address ɗin, bari in koma. So idan misali ka kwafo address ɗin wannan token ɗin a cikin abin da ake cewa wannan ɗinka, ka kwafo shi daga cikin wannan WhatsApp naka ko kuma daga cikin wani group aka kawo muku address na token ɗin, to da ka shigo cikin Trust Wallet ɗinka, wannan gurin zaka zo ka taba. So da ka taba, sai ka danna gurin da aka rubuta search token ɗin nan, sai ka pasting ɗin wannan address ɗin. Da ka pasting, za ga coin ɗin ya fito kamar haka. So muƙaddara coin ɗin sai ka pasting ɗin nan bai fito ba. So wannan rubutun da ya maka na add custom token nan zai maka ne a tsakiyar nan idan coin ɗin bai fito ba. To da ka taba haka, zai kawo ka wani guri kamar haka. Idan har bai fito ba kenan da kai searching ɗin, sai ka zo sai ka canja smart chain, sai ka canja wato blockchain ɗin. Yanzu gashi na kan Ethereum, sai ka danna gurin nan, sai ka zo sai ka zaɓi smart chain, sai ka taɓa. To da ka taɓa smart chain, sai ka yi pasting ɗin address ɗin coin, za ga sunansa da komai, gashi nan da decimal nashi ya fito. To da ya fito, sai ka danna done ɗin nan. So da ka danna done ɗin nan, za ka kalli coin ɗin, gashi nan kamar yadda kake kallo. So sai ka je, in ma swapping za ka yi dai, dama ka yi kwafin na address, sai ka zo sai ka shiga wannan gurin dApps ɗin, sai ka je ka nemi PancakeSwap naka, sai ka yi swapping wannan token ɗin. So don wannan shine hanyar da zan nuna maka yadda za ka yi swapping a cikin wannan wallet, Trust Wallet. So sai dai akwai wayanda suke sake mun bayani, suke sake mun tambaya a ciki, wai dala za su kawo cikin Trust Wallet su sai coin ko kuma me. So gaskiya kamar yadda na gaya muku, cikin Trust Wallet ba a kawo dala a sayi coin a ciki, smart chain ake kawowa ko kuma Ethereum. Saboda Trust Wallet swapper ake yi, swapper ake bi. In kuka kalla a cikin ta babu buy and sell. Za ku ga gashi nan gurin rubuta buy, za ku ga nan babu inda aka rubuta sell. So wannan buy ɗin za ku ga da yawa, za ku ga gashi nan. So wannan buy ɗin ana yi ne da irin kati ɗin nan. Misali irin kati za ka bi, ka gani minimum abin da ake siya a gurin dala 150. So shi kuma da kati ne. So kuma wannan harkar na katin ba kullum bane yake shiga ya sayi maka daidai. So shi yasa za ka ga an fi amfani da swapper, an fi amfani da PancakeSwap ko kuma Uniswap a sai coin a ciki. So don haka za ka zo ka shiga dApps naka ne, sai ka nemi PancakeSwap naka, sai ka je sai ka yi swapping ɗin coin a ciki. So don wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Idan kar ka manta, idan baka mana subscribing ba, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo, YouTube za su sanar da ku. Mun gode.